Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa an tafka sa'insa tsakanin wakilan Armenia da Azerbaijan a taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan yankin Nagorno-Karabakh. Shugaban sojoji da ke mulki a Sudan ya gargaɗi Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yaƙin da ake gwabzawa a ƙasarsa zai iya yaɗuwa har zuwa ƙasashen Afirka makwabta. Masana harkokin tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da yadda ake ci gaba da samun faɗuwar darajar naira a ƙasar.
Kayan canjin babu su kwata-kwata. Duk wannan tsadar da kake tana yi ba wani abu ba ne ya jawo haka, rashin kayan ne da kuma rashin tsari mai kyau daga ita gwamnati. Tunda ta sanar da cewar za ta haɗe farashi ya zama bai ɗaya, za ta tafiyar da abin yadda ya kamata.
Akwai kuma labarin wasanni. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, ga kuma labaran duniya. Kotun soji a Guantanamo Bay ta yanke hukuncin cewa ɗaya daga cikin mutane biyar da ake zargi da kai hari a ranar 11 ga watan Satumba a Amurka ba shi da cikakkiyar lafiyar iya tsayawa a yi masa shari'a. Kanal Matthew McCall ya amince da rahotannin da tawagar likitoci suka gabatar masa da ke nuna Ramzi bin Al-Shibh ba shi da cikakken lafiyar kwakwalwar iya kare kansa. Tawagar likitocin ta ce Mr. Al-Shibh ya samu alamar taɓin hankali, don haka ba zai iya fahimtar komai ba. Lauyoyinsa sun ce hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA ce ta mayar da shi haka saboda tsananin azabtarwa. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya isa birnin Ottawa a wata ziyarar farko da yake kaiwa Canada tun bayan mamayar Rasha a ƙasarsa a shekarar da ta gabata. Shugaban ya samu tarba daga Prime Minister Justin Trudeau.
Mr. Zelensky flew from Washington, where he held talks at the White House.
Wakilar BBC ta ce Mr. Zelensky ya isa birnin Canada ne daga Washington bayan kammala tattaunawar da fadar gwamnatin Amurka ta White House. Shugaba Biden ya amince da baiwa birnin Kiev taimako na tsaro kan kuɗin da yawansu ya kai dala miliyan 325. Wannan ya haɗa da inganta tsaron sararin samaniya, sai dai babu batun makami mai linzami mai cin dogon zango da shugaba Zelensky ya nema. An tafka sa'insa tsakanin wakilan Armenia da Azerbaijan a taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan yankin Nagorno-Karabakh da ake rikici a kai. 'Yan awaren Karabakh na tattauna yarjejeniyar miƙa wuya ga Azerbaijan a wani yanayi na tsagaita wuta bayan shafe wuni guda na ƙazamar rikici a wannan makon.
While each of us comes here to contribute to peace, Azerbaijan unleashed
Ministan harkokin wajen Armenia Ararat Mirzoyan kenan yake nuna Azerbaijan na son kammala duk wani abu da ya shafi kakaɓe kabilar su daga Karabakh. Zargin da wakilan Azerbaijan ya watsi da shi, yana cewa Armenia na ƙoƙarin yaudarar ƙasashen duniya ne kawai. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban sojojin da ke mulki a Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya gargaɗi Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yaƙin da ake gwabzawa a ƙasarsa zai iya yaɗuwa zuwa sauran ƙasashen Afirka makwabta.
يؤكد لكم أن خطرها
The danger of this war is now a threat.
Shugaban da ke gabatar da wannan jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya kuma buƙaci ƙasashen duniya su ayyana abokin hamayyarsa da ke jagorantar dakarun RSF a matsayin shugaban ƙungiyar 'yan ta'adda. Shugaban na Sudan yanzu haka na ran gadin diflomasiya a ƙoƙarin neman goyon bayan ƙasashen duniya bayan shafe watanni ana tafka yaƙin basasar da ya sanadin dubban rayuka. Shi ma shugaban dakarun RSF Muhammad Hamdan Dagalo ya aiki da nashi saƙon bidiyo ga taron majalisar, yana nuna a shirye yake ya tattauna tsagaita wuta. Al'ummomin gargajiya a Brazil na ta murna a wajen kotun kolin ƙasar bayan hukuncin da kotun ta yi na ba su damar neman haƙƙin mallakar yankunansu na asali. Hukuncin da kotun kan ƙarar da kabilar Zok wato Xokleng ta shigar ya yi watsi da haramcin da aka yi musu a baya na mallakar filayensu, inda ba wai tun a shekara ta 1988 suke rayuwa a yankin ba, lokacin da Brazil ta amince da sabon kundin tsarin mulkin Brazil. Kabilar Xokleng da ta shafe tsawon shekaru tana fuskantar tsankwama. To, labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, shugaban sojojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya yi gargaɗi ga Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yanzu akwai haɗarin cewa faɗan da ake a ƙasar zai iya watsuwa zuwa wasu ƙasashe da ke yankin. A jawabin da ya gabatar a babban taron majalisar a birnin New York, ya buƙaci hukumomi da ƙasashen duniya su ayyana abokan faɗansa na dakarun RSF a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Shugaban mulkin sojan na Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya yi wannan gargaɗi ne a wani ɓangare na rangadin da yake na diflomasiyya na neman kama kafa da hukumomi da ƙasashen duniya domin mara masa baya a faɗan da yake yi da dakarun karta kwanan Rapid Support Forces RSF na ƙasar. Dubban fararen hula ne da suka rasa ransa yaƙin basasar da aka fara tun watan Afrilu tsakanin ɓangarorin biyu da ke zaman dakarun ƙasar a baya. A shekara ta 2021, janar-janar ɗin biyu suka yi juyin mulki tare, to amma a watannin nan burin mulki a tsakaninsu ya sa suka juye zuwa abokan gaba tare da farma juna. Jagoran sojojin ya gaya Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yanzu fa rikicin na ƙasar tasa na neman zama wata barazana ga zaman lafiyar yankin gaba ɗaya. Ya ce wutar da yaƙin ke rurawa za ta iya fantsama zuwa wasu ƙasashen. Haka kuma ya zargi abokan faɗan nasa na RSF da laifukan yaƙi, inda ya buƙaci hukumomi da gwamnatocin ƙasashen duniya su ayyana su a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Amma kuma ya yi kirarin cewa a shirye yake da tattaunawa ta zaman lafiya.
يؤكد لكم أن خطرها أصبح يهدد السلم والأمن الإقليمي والدولي.
Ya ce, hadarin wannan yaƙin a yanzu barazana ne ga zaman lafiya da tsaron yanki da ma duniya, domin waɗannan 'yan tawaye suna neman goyon bayan ƙungiyoyin ɓata gari da 'yan ta'adda daga ƙasashe daban-daban a yankin da ma duniya.
إلى دول أخرى في المنطقة حول السودان.
Shi ma kuma abokin faɗan nasa, jagoran dakarun RSF ɗin Janar Muhammad Hamdan Dagalo, wanda ake wa lakabi da Hemedti, a wani saƙon bidiyo da ya fitar ya ce shi ma a shirye yake da tattaunawa dakatar da buɗe wuta. Irin waɗannan kalamai na neman sasanta daga jagororin biyu dai a baya ba su rage tsananin faɗan ba, ballantana ma kawo ƙarshensa. Wata ƙungiyar da ba ta gwamnati ba ta yi kiyasin cewa yaƙin wanda ya watsa a sassan ƙasar ta Sudan ya hallaka aƙalla mutum 7,500 tare da raba miliyoyi da muhallinsu.
An gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To a Najeriya, masana harkokin tattalin arziki na ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da yadda ake ci gaba da samun faɗuwar darajar naira a ƙasar. Darajar naira na sukurkucewa a kasuwa duk da matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na umartar masu hada-hadan kuɗaɗen ƙetare su riƙa sayar da dalar a hannun ko su riƙa siyan dalar a hannun bankunan ƙasar don samar da farashin bai ɗaya. To sai dai kuma su kansu masu hada-hadar kuɗaɗen waje na nuna damuwa dangane da ƙarancin ita kanta dalar. Ga dai Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Masu musayar kuɗaɗen ƙetaren dai sun ce duk da yawan 'yan kasuwar da ke neman dala a kullum don siyo kayayyaki da ƙasashen ƙetare, a yanzu dalar ta yi karanci a hannunsu. Masu musayar dai sun alakanta haka da matakin da Babban Bankin Najeriya ya bayar na samar da farashin bai ɗaya na baiwa 'yan kasuwar dala daga hannun bankunan kasuwancin ƙasar. Sun ce gazawar matakin ya sa farashin dalar a yanzu ya kai tsakanin naira 980 zuwa 990, wanda suka ce yanzu bambancin ya kai kusan kashi 20 cikin 100 da farashin gwamnati na naira 776 kowace dala. Yusuf da Bahani ɗaya ne daga cikin masu musayar kuɗaɗen a Najeriya.
Kayan canjin babu su kwata-kwata. Duk wannan tsadar da kake tana yi ba wani abu ba ne ya jawo haka, rashin kayan ne da kuma rashin tsari mai kyau daga ita gwamnati. Tunda ta sanar da cewar za ta haɗe farashi ya zama bai ɗaya, za ta tafiyar da abin yadda ya kamata.
Ya yanayin farashin dalar yake?
Kusan abin da babu a 1,000 kaɗan ne, 980 ko da 90, a wannan tsakanin take.
To kamar ya yanayin samunta?
Ai babu ne kwata-kwata, babu dalar ne. Komai kankanta ta yanzu in aka kawo rububinta ake saboda karancinta.
Shin kuna samu daga wajen bankunan da yanzu aka ce ku ringa karɓa daga hannunsu?
Har yanzu ɗinnan da ake magana, su Central Bank ba su fara wannan tsarin da suka yi na suka yi, wato suka ce za su fara saida mana ba.
To ko me masana tattalin arziki ke cewa kan wannan batu? Lawan Habibu Yahaya malami ne a kwalejin fasaha ta Kano.
Shi kuɗaɗen musaya, hawansu da saukansu, ɗaya daga cikin abin da yake janyo wannan shine yadda ƙasa take sana'antar da kaya, take fitar da su, kuma ake buƙatar su a kasuwannin duniya. Idan tana da masana'antu ko tana fitar da waɗansu abubuwa, Tana sayarwa, ana buƙatar kayayyakinta da yawa, ma'ana kuɗaɗenta za a buƙace su.
Rashin ɗaukar wannan mataki shi sa a kullum a duk da wancan tsarin da gwamnati ta fito da shi aka samu koma baya kenan.
Eh, ƙwarai da gaske, saboda duk ƙasar da ba ta sana'antar da komai, kuɗinta baya yin daraja, kuma musamman a wannan yanayin gwamnati kuma ta saki kuɗin nata sasakai bayan babu wani abubuwa da ƙasar take sana'antarwa, ta ce kuɗin ya samo wa kansa daraja, ko kuma ta yi iya ƙoƙari, ta yi ƙoƙari ta samo wani dalili da sai sa a buƙaci kuɗaɗen nata.
To kamar me kuke gani mafita?
Babban mafita ta farko shine idan mana cewa kuɗin nan ya wadata, ta yadda gwamnati za ta yi ƙoƙarin ko dai ta ƙara yawan man da take sayarwa, ko kuma ta gyara masana'antunta, ta rage yawan abubuwan da take shigowa da su.
Tun bayan da Babban Bankin Najeriya bullo da bayar da dama ga bankunan ƙasar da su siyarwa da masu musayar kuɗaɗen ƙetare dala akan farashin da kasuwa ta ƙayyade don daidaita farashin dalar a watannin Yulin da ya gabata, aka ce an samu karyewar darajar kuɗin ƙasar, wanda tun bayan ɗaukar wannan mataki masana tattalin arziki a ƙasar suka bayyana matakin da shine ƙashin bayan karyewar darajar naira mafi girma da aka samu a hukumance tun bayan da ta karye a shekara ta 2016. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Noman zoɓa rodo a Najeriya na ƙara bunƙasa cikin sauri a yayin da farashin furen ya ƙaru sosai zuwa kashi 70% a cikin watanni 6. A cewar ƙungiyar manoman zoɓa rodon ta Najeriya, ƙasar ta fitar da kwantenonin zoɓa rodon 1,983 waje, jimillar tan 23,796. Wani bincike da jaridar kasuwanci ta ƙasar Business Day ta gudanar ya nuna cewa yanzu manoma da dama na ƙauracewa noman sauran kayan amfanin gona, suna komawa noman zoɓa rodon saboda abin da suka bayyana ya fi kawo musu kuɗi. Malama Hajara a garin Kano da ke jihar Kano, arewacin Najeriya, ta bayyana min yadda take samun kuɗaɗen shiga daga aikin gyaran zoɓa rodon.
Mun a unguwarmu ba mu ma da wata sana'a sai su nan. Kamfaninnika ne, an baki da jari kika je kina yi, to har ki samu jari a ta dalilin su. Za a baki 1,000 kullum, aikin cire shi daga cikin wannan kwansan nashi a tara shi daban, shi ma kwansan ana sai da shi awakai suna ci.
Kamfanin Toshiba mai kera kayan lataroni da makamantansu, kana ɗaya daga cikin kamfanoni mafiya girma da daɗewa a ƙasar Japan, na shirin kawo ƙarshen kasuwar hannayen jarinsa mai tarihin tsawon shekaru 74 a yayin da wasu masu zuba jari suka saye akasarin hannayen jarin nasa. Kamfanin Partners GIP ya sayi kashi 78.65% na daga hannayen jarin nasa. A wani mataki na bazata, Bankin Ingila ya tsayar da kuɗin ruwan Birtaniya a yadda yake ba tare da sauyawa ba a kan kashi 5.25% kwana guda bayan da alƙaluma suka bayyana tafiyar hawainiyar tashin farashin kayayyaki a ƙasar da ba a yi tsammani ba a cikin watan Agusta. Babban bankin Amurka shi ma ya tsayar da muhimmin kuɗin ruwansa a yayin da yake muhawara kan ko ya yi abin a zo a gani wajen sassauta hauhawar farashin kayayyaki. Tun a watan Maris ɗin shekarar 2022 ne dai babban bankin na Amurka ya ɗaga kuɗin ruwan nasa don sassauta hauhawar farashin kayayyakin.
An gaida Bilkisu Babangida, yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan ne hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta yi gargaɗin cewa hauhawar farashin kayayyakin masarufi a ƙasar da ta kai kashi 25% na barazanar jefa al'ummar ƙasar cikin mummunan yanayi. Shin ko ta yaya wannan matsala ta shafe ku?
Magidanci a gida zai fita bai san ina zai je ba, abin da zai samu bai kai su ci abinci ba. Mutane sun da cin yalo da masara da ɗata domin kar su mutu. Ta kai ta kawo mutane suna shan ruwan zafi don su samu sauƙi kar su rasa a rayuwarsu.
Kanzo da ake zubar da shi akan hanya, yanzu an wayi gari ana sai da shi a kasuwa mudu, mutane su yi abinci da shi.
Ko yaya masana ke kallon wannan gargaɗi? Waɗanne hanyoyi ya kamata a bi wajen shawo kan wannan matsalar? Wasu kenan daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, muna dakon ra'ayoyinku a cikin shirin da zai zo muku yau da maraice idan Allah ya kai mu. To yanzu ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 7 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran. To a Farkon shirin an ji cewa an tafka sa'insa tsakanin wakilan Armenia da Azerbaijan a taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan yankin Nagorno-Karabakh. Duk da ikirarin da gwamnatin Najeriya ta yi cewa ta janye tallafin man fetur, bincike na nuna cewa ta sake mayar da shi a fakaice. Rahotanni na cewa gwamnatin tarayya ta kashe fiye da naira biliyan 160 a watan Agusta da ya wuce don ɗorewar farashin litar man fetur akan naira 620. Duk da tashin da farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya da kuma faɗuwar da darajar naira ke ƙara yi. Masana dai na zargin cewa gwamnati na biyan tallafi ne a ɓoye ganin matsin da al'umma ke ciki. Ga rahoton Ibrahim Isa.
A Najeriya, cijewar da farashin litar man fetur ya yi a wuri guda a daidai lokacin da farashin ɗanyen mai ke tashi a duniya ya sa wasu masana tattalin arziki suna ƙaulani game da gaskiyar janye tallafin mai da gwamnatin ta yi. Wani abu da ya ƙara ƙarfi ga zargin cewa gwamnati ta sake mayar da tallafin shine wasu rahotanni da ke bayyana alƙaluman kuɗaɗen da gwamnatin ta kashe a tsakanin nan don takawa farashin man fetur ɗin birki. Dr. Ahmed Adamu masanin tattalin arzikin man fetur ne a Jami'ar Nile da ke Abuja, wanda ya ce biri ya yi kama da mutum dangane da zargin komawa ruwa da gwamnatin ta yi.
Ɗanyen man fetur farashin shi a kasuwar duniya ya faura dala Amurka dala 90 a kowane ganga ɗaya. So wannan na gwada cewa man da za a saro ƙasashen waje dole zai ƙara tsada. So kuma kuɗin shigowa da mai zuwa Najeriya shi ma zai ƙara tsada. Kuma ga kullum ita dala ɗin tana ƙara tsada. So kaga duk shika-shikan da zai sa man fetur ya ƙara tsada a gidajen mai an cika shi. So amma kuma gwamnati tana tsoron kada kuma a ƙara farashin mai a gidajen mai yadda talauci yayi yawa, kuma a ce wai yanzu ana sayan man fetur a gidajen mai akan naira 617, wani wuri da 20, a ce kuma an kai shi fiye da haka. So 'yan Najeriya ba za su yadda ba. So wannan shine tilasta ma gwamnati ta dawo da shi wannan tallafi ɗin.
Tunda ita gwamnati bata ce ta dawo da tallafin nan ba, wannan ba kwa gani kamar zato ku masana kuke yi?
To, rahotanni sun nuna da an biya wannan adadin da ya kai naira biliyan 160 da wani abu wanda aka biya a watan Agusta. Ita gwamnati ai ba ta so ta ji kunya, ba a so a ce gwamnati ta gaza.
Sai dai kamfanin man Najeriya bai ce komai game da maganar dawo da tallafin ba, amma dillalan mai waɗanda bisa al'ada su ake biya a tsarin tallafin sun ce ba tallafi gwamnati ke bayarwa ba. Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar Arewa Oil and Gas Marketers Association a Rogma, wanda ya ce tashin farashin dala baya shafar kamfanin NNPCL da ke shigo da mai Najeriya kai tsaye, kamar yadda dillalan mai ke sayan dala a kasuwar bayan fage, don haka gwamnati haƙuri take yi da ƙaramar riba don turke farashin man.
Mu da muke cikin harkar mun san ba tallafi ba ne. Kuma NNPC ɗin nan kowa ya san ita take da ɗanyen mai, kuma ana sai da shi da dala ne, kuma ƙasashen waje ake sai da shi. Sannan shi wannan man daga ƙasashen waje ake sayo shi, kuma da dala ake siyo shi. To wannan ɗan bambancin da ake samu, su dama dalar tasu ce. Kuma in ka lura suna siyan wannan man, su suna samun dala akan 776 naira. Mu kuma kaga muna samu kan kusan 1,000 yanzu. To kaga dole a samu bambanci. To wannan bambancin shine mutane suke ganin kaman cewa tallafi ne. Shi yasa zaka gani ai yanzu mun dogara da NNPC ɗin kanta. Zaka ga ita take ba da kusan kayan da ake sha a ƙasa, saboda 'yan kasuwa ba su da wannan dala.
To mecece makomar misali ku 'yan kasuwa kenan?
To shi yasa muke kira ga gwamnati ta buɗe ƙofa, mu ma 'yan kasuwa yanda aka yi waccan hanya a buɗa mana mu ma dalar nan mu dinga samun ta da sauƙi, domin dai al'umma ake wa. Domin idan aka ci gaba da haka komai kuma zai dawo kan NNPC ɗin. 'Yan kasuwan ma ba su dinga zuwa suna siyo wannan kayan ba, za su bar mata aikin 100%.
Sai dai a ɓangare guda masanin tattalin arzikin mai Dr. Ahmed Adamu ya ce bai yi mamakin waiwayen da gwamnati ta yi ba, wato ta koma da ba da tallafin man. Saboda kamar yadda ya ce gwamnatin tarayyar ta ci da zuci a baya, ta janye tallafin man fetur ɗin ba tare da cika wasu shika-shikai ba da za su hana wannan kwan-gaba kwan bayan da ta yi, musamman ma ɗaukar matakan da za su rage buƙatar dala da faɗuwar darajar naira. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.